Ziyartar kaburbuka, yanzu ku je ku ci gaba da ziyartar kaburbuka, har ya faɗi falalar da ke ciki. Kaga wannan ko misali, to sai ya zamana ba iya samun hujjar da za a tabbata wanne ne ya shafe wani ba. An fahimta? Don hadisi, yadda Qur'ani ke da nasihu da mansuhu, haka hadisi yana da nasihu da mansuhu. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbai su rubuta hadisi: la taktubu anni shay'an siwa alquran, kar ku rubuta wani abin da ni na faɗa in ba alqur'ani ba. Kaga daga baya da aka zo aka ce aka samu fatu Makkata, wasu ce daga lokacin sai Abdullahi ibn Amr bin As sai ya Rasulullahi, a aktubu kullama sami'tuhu minka? Qala na'am. In rubuta duk abin da na ji ka faɗa? Sai ya ce ka rubuta. Walau kunta fi ridan? Ya ce na'am. Walau kunta fi sani? Na'am. Walau kunta fi sihati? Na'am. Walau kunta fi marid? Na'am. Ya ce duk abin da ka faɗa in rubuta, ko kana cikin lafiya ko rashin lafiya, kana cikin annashuwa da walwala da farin ciki, ko kana cikin fushi. Sai ce duk abin da na faɗa, in ne na faɗa, ka rubuta. Kaga da ya hana rubuta hadisi, yanzu kuma an zo ana rubuta hadisi. To kaga in aka samu irin wannan, kaga ɗaya ta da ɗaya. Yanzu wannan izini da ya ba Abdullahi da Amr bin As ya tada wancan cewa la taktubu anni shay'an siwa Qur'an, kan ku rubuta wani abu daga gare ni in ba alqur'ani ba. To kaga wannan ya tada wannan. To aka samu irin wannan a cikin wani abu cewa kada ku je ziyartar kabari, to sai a duba wanne ne ya gabata. Kaga a nan an ɗauki aiki ne ya gabata, da ai ana rubuta Qur'ani, shine aiki ya gabata. Daga baya sai ya hana magana ne wannan, sai a ce to a gabatar da aiki ya fi magana rinjaye, in ba a samu cewa ga hujjar da ya nuna cewa maganar daga baya ne, da ana aiki ya shigo amma daga baya ya hana. Wannan ku ɗan kaɗan ne in an ma samu a cikin addinin Musulunci.
ونزيد هذا حجة.
Malam ya ce naziru haza hujjata, za mu ƙara bayani ko hujja akan wannan.
بأن كل من جاوز الصغائر
Man jawwaza saga'ira, duk mutumin da ya ce wai ya halatta ya yiwu, ma'ana wannan ba wai mu kiyaye ba an ce yanzu za a kawo hujja wani annabin Allah ya yi wani abu na sabo ba ne ba. A ana magana a kulla su a yi saɓon Allah ƙanana ko ba su yi ba, shi ne, ba wai an ce sun yi ba ne. Kuma an ce sun yi ne, ai magana ya hujja ta ƙare. Ai ba za a kulla littafi akan wannan magana ba tun da an san suna yi. Ana magana kai da aka wajabta maka bin annabawa ko ma ci suna sun ya halatta ka kulla magana da saga'ir ko kaba'ir ko sauran annabawa ko akan shi karatu ne, ba wai an wanto sun yi ba ne.
نعم، ومن نفى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wa man nafa annabiyina, cewa wato da ya ce za mu ƙara bayani, wato ba da ya ce abin da muke za mu ƙara bayani wanda suka ce ya halatta zai yi, ma'ana shi ne ya halatta a ce annabawa suna ƙananan laifi, ko kuma wanda ya ce kwata-kwata annabi ba zai yiwu ba ne, wato a ce annabin Allah ya yi saga'ira, ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, mujtami'una ala annahu la yuqiru
مجتمعين على أنه لا يقر على المنكر من قول أو فعل.
Duk duniyar ilimi, duk malamai su ne da annabi ba a taɓa yin wani abu wanda bai halatta ba ya shiru. Ko har Imamu Busiri ya yi manzo Allah akan wannan, ko nabiyyu al amiru nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'am. Ba da yiwuwa in dai abu shari'a bai yi ta shi ba, kada yi manzo Allah kamar ƙarfe da bayan ƙarfe ne, kada yi zai dakata ne. Baya kaga an yi abin da ba a so a yi a addini a shiru, to abin zai zama makruhi ne. Misali, sai mutum ya shigo cikin mutane, yanzu muna zaune a nan dukkan mu nan baki gwargwado muna kama da juna ne yanayin rayuwa, sai wani mutum ya shigo gashi da cikin datti ga ƙwari daga shigowar shi masallaci ya ɗauka. Kaga wannan ya ɗan al'aurarsa, kuma wari wannan da ya kawo shi ƙazanta ne. To irin wannan ba a samu nan da nan manzo Allah daka masa tsawa ko ya kore shi ba yayi wannan, tun da ya riga riga al'aurarsa, yanzu babin ƙazanta da tsafta ne. To nan sai a samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya zauna, to kowane wa'azi manzo Allah ke kawai sai ya haka, sai ya zaga, sai ya koma kan wa'azin abin da mutumin yayi, har mutumin sai ya gane da shi ake yi. Eh, me yasa mutane suke yin kaza ne? Ya kamata duk mutumin da zai shiga cikin jama'a ya zama ya kula, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, haka gane da kai ake yi. Ba kuma zai yi dandana da mutum zai tsargu ba da manzo Allah baya wani. In ka ga ya yi shiru, to abin ba wanda yake shari'a wato ta yanke a kansa ba ne.
وأنه متى رأى شيئا فسكت عنه صلى الله عليه وسلم دل على جوازه.
Domin yawwa, ai kai almajiri da kake bibiyar siyarar manzo Allah, ai an gaya maka mana.